Gastri daga birnin Jakarta.
Makon da muke ciki ya kasance mai haɗari ga ƙasar Indonesiya. Abin da ya fara a matsayin zanga-zanga nuna adawa da ƙarin alawus dala 3,000 na tallafin gidaje da aka yi wa 'yan majalisar dokokin ƙasar ya rikide ya koma zanga-zangar nuna rashin amincewa da yadda 'yan sanda ke wuce gona da iri wajen gudanar da ayyukansu. An kashe muƙarin mutum uku a jerin zanga-zangar a lokacin da aka ƙona ginin majalisar dokokin yankin Makasar, wanda rahotanni suka ce waɗanda al'amarin ya shafa sun makale a cikin ginin. A Jakarta kuwa, wasu fusatattun mutane sun yi amfani da ƙarfi wajen wawushe kayayyakin alatu a gidajen wasu 'yan majalisar dokokin ƙasar waɗanda a baya an zarge su da yin kalaman nuna rashin tausayi kan masu zanga-zangar da ke sukar alawus mai tsoka da aka basu. 'Yan ƙasar a shafukan sada zumunta na zargin gwamnati da takaita hanyoyin samun bayanai, bayan da shafin TikTok, wanda ke da mabiya fiye da miliyan 100 a cikin ƙasar, ya dakatar da shirye-shiryen da yake watsawa kai tsaye. Sai dai a cikin sanarwar da kamfanin ByteDance da ya mallaki shafin na TikTok ya fitar, ya ikirarin cewa shi da kansa ne ya ɗauki wannan mataki. Yayin da zanga-zangar ta shiga kusan mako guda, jama'a da dama sun bayyana cewa ana cikin wani yanayi na fargaba a Jakarta da sauran garuruwa kan barkewar rikici tsakanin 'yan sanda da jama'a. Ana ci gaba da nuna damuwa akan masu zanga-zangar za su iya ƙara lalata gine-ginen gwamnati, yayin da 'yan sanda kuma za su iya amfani da ƙarfin tuwo domin tarwatsa masu zanga-zangar.
A gaida Raliya Zubairu da fasarar rahoton Asudestra a Jangarastri. To yanzu kuma sai Najeriya, inda ake ci gaba da ƙoƙarin nemo gawakin mutanen ƙauyen Ɗan Maga waɗanda haɗarin kwale-kwale ya rutsa da su a wani kogi yayin da suke ƙoƙarin tserewa harin 'yan bindiga yake ƙaramar hukumar Gumi ta jihar Zamfara. Ya zuwa yanzu dai an gano gawar mutum 16, kuma har an yi jana'izar su. Waɗanda kuma suka tsira da rayukansu suna can suna zaman gudun hijira a garin Nasarawar Kifi. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Haɗarin kwale-kwalen da ya auku a kogin da ke tsakanin ƙauyen Ɗan Maga da Nasarawar Kifi a yankin ƙaramar hukumar Gumi ta jihar Zamfara ya jefa jama'a cikin tashin tashina, a cewar Bashiru Goga 'yan kifi, wani mutumin garin Nasarawar Kifin.
Abin da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane suna cikin jimami da kaduwa sosai matuƙa ainihin bisa ga ibtila'in da ya faru. Ran Juma'a an ka samu 12 da daddare, sai washe garin Asabar aka sake samun mutum huɗu, su a 16. An gan su ne can wani ƙauye da aka ce Makali, can yamma ga kusa ga Gwami haka, can yamma ga Nasarawa Kifi, nan na aka same su. Jiya Asabar da safe, yanzu dai dukkanin su a yi masu jana'iza.
To ya batun su 'yan bindiga da suka tsorata jama'a har wannan haɗari ya auku?
Suna nan cikin dajin na wannan yankin wanda an ka gudano an ka baro, suna cikin dajin Hafiz yanzu nan. Abinda mutanen suke ta jimami da kaɗaituwa na fargaba, wayannan bandit ɗin da suna cikin dajin har yanzu sun ƙi su juya su kuma kaga ana jin fargaba tsallakawa don ba a san abin da zai zo ya dawo ba. To haka ma dai yanzu zaman da aka yi da yan gudun hijira suna nan cikin garin Nasara Kifi saboda suna jin tsoron komawa, ba san abin da zai faru ba.
Mutanen da haɗarin kwale-kwalen ya rutsa da su dai suna ƙoƙarin tserewa ne daga wani hari da aka ce 'yan bindiga na ƙoƙarin kai masu a ranar Juma'ar da ta gabata, kamar yadda Mustapha Ahmad Gumi, wani mutumin yankin ƙaramar hukumar ta Gumi, ya shaida mana.
Barayi sun ka je wannan ƙauyen sun ka wace mutanen garin nan, mutane suka yi gudun hijira, suka zo suka sami jirgi wurin a tsallake da su kogi. To sai an kawo jirgin oba, mutanen da sun ka shiga jirgin sun yi karhin jirgin, sai jirgin ya noce, kuma ga su yawancin waɗanda a cikin jirgin duk mata ne da ƙananan yara.
To dama akan samu aukuwar irin hakan?
Akan samu aukuwar irin hakan tunda a nan ƙaramar hukumar mulki ta Gumi ko bara an samu irin haka nan a nan garin Gumi, dokar damma cikin garin Gumi, wanda an ka samu gawawwaki da yawa. Su ba ma gudun hijira ba ne, gona za su je sun kai ma jirgi oba, kuma jirgin ya nutse ya ɗebarwa mutane da yawa, an ka samu asarar rayuka.
Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Zamfarar, wato ZEMA, game da aukuwar wannan haɗari, amma hakan bai samu ba saboda rashin samun shugabanta ta waya. Haɗarin kwale-kwalen na jihar Zamfara ya auku ne bayan aukuwar shigensa a yankin ƙaramar hukumar Shagari ta jihar Sokoto, wanda hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar ta ce ya rutsa da mutum 11, amma biyu ne suka rasa rayukansu, sauran kuma suka samu tsira.
Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda Fulani makiyaya suka yi korafin cewa hukumomin jihar Taraba da goyon bayan jami'an sojoji sun tilasta musu barin wuraren kiwon dabbobinsu da suka gada tun kaka da kakanni. Makiyayan su kuma yi zargin cewa har yanzu jami'an sojoji na tsare da ɗaruruwan shanunsu. Wannan korafi na faruwa ne bayan wani rikici da ya faru a makon jiya a karamar hukumar Karim Lamido tsakanin makiyayan da makwabtansu Bandawa, waɗanda galibinsu manoma ne. Rahoton Zubairu Ahmad.
Rikicin ya kuma tilasta wa ɗaruruwan mutane barin mahallansu domin tsira da ransu, inda har ya kai ga kone-konen gidaje har ma da gonaki kafin daga bisani a tura sojoji domin su kwantar da tarzoma. To amma kuma bayan kwantawar rikicin, Fulani makiyaya sun yi zargin jami'an sojoji da ci gaba da riƙe musu ɗaruruwan shanu, inda kuma suka ce an yi musu barazanar su bar wasu wuraren da shekaru aru aru na aka san su. Ahmad Isa Ardo Tashe shine sakataren al'ummar Fulani makiyaya na ƙaramar hukumar Karim Lamido a jihar Taraba.
Dole shi makiyayi jeji ne zai kai saniya. So idan ya taba, a je a dan samu a sasanta, a biya diya, wanda da haka muka tashi muka gada iyaye kakanni. A samu shi makiyayin a buge shi, a kashe saniya.
Ka yi maganar cewa kamar idan har shanun ku sun ɗan taɓa wani amfanin gonan manoma ana samun rikici har ma a sa ku biya diya. Shi ma me yasa su makiyaya ɗin suke shiga gonakin manoma?
Kamar yadda na faɗa maka, saniya ne ake tafiya da ita. Saniya kuma kaga dabba ne. Wani abu yana zuwa ba da son sani shi ba. Gona ne wanda an riga an yi noman rani an gama. Su riga sun sani, mu riga su zama a wurin din. Yanzu hukuma ne take ba mu wa'adi akan mu bar wurin din. Sojoji ne suka je suka ce lalle cewa sai mu yi demarcating, mu bar wani gefe na wasu kabilu ana kiran su Munga, sai dai mu bar Munga. A ta area wurin muna da gonaki, muna da filaye mun saya, akwai settlement na Fulani a wurin. Yanzu an ɗauko sojoji an je an kai su Munga, an kai su Bandawa. Bayan suna musu koba, suna barin kabilun, suna ɗauko makamai, suna fitowa, suna samun yara makiyaya a daji, suna harbe su, suna kashe musu shanu. Kullum zaman lafiya muke ta faɗakarwa. In ba zaman lafiya, babu yadda za a Fulatani ya je ya yi kiwo.
Kazalika ɓangaren manoma da makiyayan ke zargi da kashe musu shanu tare da kai musu hari ya mayar da martani, inda mai magana da kabilar Bandawa Abdulaziz Bilyaminu ya ce babu kamshin gaskiya a waɗannan zarge-zarge.
Akwai wurin da ana da daji ya kai mil 8 yana kwance, babu komai, ba noma, ba gidan kowa a wurin. Sai aka ce to idan damina ta shigo kamar haka, a bar ɓangaren da manoma suke noma ya zama to dabbobi ba sa shigowa wannan ɓangare. Bangaren da kuma ba a noma, shanu su je su kiwo a wannan wurin. Kaga ta nan manomi zai noma ya girbe amfanin gona ta amfane shi. Shi kuma makiyayi zai kiwonsa ba tare da ya samu zargin ya wa wani barna a gona ba. Kaga an samu zaman lafiya.
Menene za ku ce game da dabbobinsu da suka ce yanzu haka an kashe kuma akwai wasu hannun jami'an tsaro?
Maganan dabbobi an karya yarjejeniyan da aka yi ne. Idan an yarjejeniya aka ce ku ku koma ku je ku kiwo yamma, me ya kawo ku ta gabas inda manoma suke kenan? Sannan kuma ya ce kuma kar a yi korafi. Sannan an kawo jami'an tsaro su kwantar da fitina da ke tashi na tsakani. Kuka ga shanu na kiwo a gonar manoma.